الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa mahajjata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu, mun shiga nan da ‘yan awanni za mu shiga wato yini na 12 a cikin wannan aikin hajji da muke ciki. Wannan yini na 12 shine yinin da ake fara barin Madina a cikin, barin gurin hajji a cikinsa, wato barin Mina a cikinsa. A cikinsa ake fara barin Mina. Kuma akan yi jifa kamar yadda aka yi a jiya, wato a yini na 11. Akan yi shi bayan zawali, daga bayan zawali har zuwa faɗuwar rana lokacin jifa ne. Sannan ga wanda yake da matsuwa ko larura, yana iya yin shi har bayan magariba ma, duk ana iya yi ga wanda yake cikin larura. To wannan ita ce, wato shine yini na 12 da za mu shiga, kuma a cikinsa ne ake fara barin Mina. To a nan wajibi ne mahajjata su sani cewa, duk da cewa wannan yini ya yi daidai da ranar Juma'a, wasu sukan yi kankambar cewa za su tafi sallar Juma'a, wai su samu falalar Juma'a, duk da suna nan Mina kuma mahajjata ne, kuma ba su kammala aikin ayyukan hajjinsu ba. To mu sani cewa shi mahajjaci babu Juma'a a kansa, babu Juma'a a kan mahajjaci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi arfarsa ne ranar Juma'a, amma ba sallar Juma'a ya yi ba. Yadda mahajjata suke yi a Arfa, abin da yake nan, wato ya haɗa sallolinsa na azahar da la'asar ya yi ƙasaru, sannan aka ci gaba da addu'o'i. Saboda haka mahajjaci ba Juma'a a kansa. Abin da ka ɗauko niyya daga miƙati shine za ka yi hajji ko hajji da umara. To wannan shine abin da ya wajaba ka tsaya ka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Ku cika she hajji da umara don Allah. Wato ku tsaya ku yi su cikakku kamar yadda kuka yi wa Allah, wato kuka ɗauko niyya kuka yi wa Allah alkawari. Don haka ba daidai ba ne mutum ya bar abin da shi ya ɗauko niyya daga miƙati, wato aikin hajji, ya bige da aikin da ba shi ne ya ɗauki niyyarsa ba, ba shi ne a gabansa ba. Don haka ba daidai ba ne mutum ya bar jifa ko ya yi jifa kafin lokacinsa, wai don ya samu sallar Juma'a a Makka. In ya haka ya bar abin da shi ne ya ɗauki niyya a kansa, ya je yana yin wani abin da ba shi ne ya ɗauki niyya a kansa ba. Ya yi hajji bai cika hajjinsa ba, kamar yadda Allah ya ce, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Yana daga cikin tamamu, wato itmamul hajj, mutum ya yi jifa na 12 daga zawali har zuwa faɗuwar rana. In ya yi jifa na 12, to yana da damar ya fita daga Mina, ya yi nafir na farko, wanda shi ne ta'jil. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi, wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa." Saboda haka nake ƙara jan hankalin 'yan uwanmu alhazai da suke wato ƙoƙarin barin Mina kafin lokacin jifa, ko su je su yi jifa don wai su samu sallar Juma'a. Wannan in sun yi, sun yi wato wani azarbaɓi da wani wato ganganci wanda bai dace ba. Ya kamata, yadda muka shiga ihrami muka ce, "Labbaik Allahumma hajjan," ko "Labbaik Allahumma umratan," ko "Labbaik Allahumma hajjan wa umra," to mu tsaya mu ga cewa mun cika wannan aikin hajjin. Baya halatta mutum ya bar lokacin da, ko ya bar aikin wani ɓangare na aikinsa na hajji, ya je wani abin da ba shi ne yake kansa ba. Don haka wannan jan hankali ne zuwa ga 'yan uwa baki ɗaya da cewa a kula, a tsaya a yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar.
Annabi ya yi aikin hajji kuma ya yi umarni da a kwaikwayi aikin hajji daga wajensa. Ya ce, "Khudhu anni manasikakum." Wasu daga cikin malamai da dama sukan ɗauki dukkan wani aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a matsayin wajibi saboda wannan hadisin, "Khudhu anni manasikakum." Sai dai idan an samu wani abin da yake nuna cewa wannan abin ba wajibi ba ne, to a lokacin sukan nassanta cewa abin bai zama wajibi saboda dalili kaza. Amma in ba haka ba, al'aslu shine aikin da ya yi ya zama wajibi mahajjaci ya riƙo da shi. Kuma duk fatanmu dai mu ga cewa mun kyautata abin da muka sa a gaba. Allah na cewa, "Ahsinu," ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Haka duk abin da za ka yi, ka tsaya ka kyautata aikinka, ka tsaya ka yi ihsani a cikin aikinka, domin aikinka ya zama karɓaɓɓe. Baya daga cikin abin da hankali zai yadda ko zai karɓa, mutum ya kashe kuɗinsa mai yawa, ya zo ya shiga wannan aiki da duk wahalarsa, amma ya ƙi tsayawa ya cika shi yadda ya dace, ko ya shiga yin wasu abubuwa, ya bige da yin wasu abubuwan da ba su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa ko ya yi wa Allah alkawari a kansu. Don haka babu wato Juma'a akan wanda yake cikin tsakiyar aikin hajji yana nan Mina, abin da yake kansa shine wato ya tsaya ya ga ya cika shi aikin hajjinsa. In ya so kuma Allah ya nufi zai yi sake yin wata Juma'ar a haramin wato Makka sai ya yi, in kuma bai samu ba, to ya yi abin da ya kawo shi nan. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukan mu baki ɗaya, yadda muka fito da kyakkyawar niyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya dubi niyoyinmu, ya karɓa ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu da abubuwan da muka yi ba daidai ba. Allah ya mai da mu gida lafiya baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.